Me sunanka?
Abdulrahman Muhammad.
Shekaranka nawa da aihuwa?
32.
Ka yi makarantar boko?
Ban yi ba.
Muhammadiya?
Ban yi ba.
Kai wani yare ne?
Ni Fulani ne.
Ina aka haife ka?
Ƙasar Katsina.
Me sana'anka?
Fashi da makami.
Sunana DSP Hussaini Gimba, attached to Inspector General of Police, Special Tactical Squad. Sunan office namu STS, under the command and supervision of DCP Kolo Yusuf. Akwai abin da muke kira word of caution, waton gargaɗi kenan. Kana son na yi maka shi da Hausa ko na yi maka shi da Turanci?
Ai man da Hausa.
Na yi niyan gabatar da kai a gaban kotu. Kana da bayanin da za ka yi mun?
Akwai.
Ba zan tilasta ka ba ko ne maka alkawari don ka gaya mini gaskiya, amma komai ka faɗi za mu ɗauke su haka a record kuma a rubuce, kuma muna yi amfani da shi a matsayin shaidu a kanka a gaban kotu. Ka yadda?
Na yadda.
Ka yadda?
Na yadda.
To kai mana bayani.
Ina fashi da makami hanyar Abuja, Neja, Zamfara, Katsina, Kano, nan duk wajen su Zaria, nan wajen su Kaciya, wajen su Crossing, duka duk muna yi fashi nan. Da su Mai Buldi, su Tura, su Yelo, su Asunguma, su ganan Akwatu, su hai Ogamu Manu, sai akwai ɗan Zungui, akwai ganan da suna wadda ina manta sunayensu ne ma, ina manta sunayensu ne.
Wasu irin makami kuke amfani da su?
AK-47.
Kana yi mana bayani akan yadda ka samu wannan AK-47 da alshashinta?
Zan iya maka bayani. Wannan AK na saye ta ne 550,000 a wajen wani ana ce mashi Jafaru. Na saye ta, tunda na saye ta ma shekara 3. Da su muke tafiya muna zuwa kidnapping. Za mu tai mutum bakwai, sa mutum shida, sa mutum takwas, duka wa'innan wannan lissafa maka. Saboda sunayensu ma na manta su. Kaga ba da ƙasa ma mun yi kidnapping. Gidan Hassan ma mun yi kidnapping. Cibiya mun yi kidnapping. Warso mun yi kidnapping. Duka. Duk da satan shanu muna yi.
Wasu irin mutane ne kuka ɗauka a Bawar Kasa?
Mata ne. Mata guda biyu, ai namiji ɗaya. An ka bamu 950,000. Shi kuma Yelo, wanda da shi yana raping ɗinsu.
So nawa ya yi amfani da matan nan da aka ɗauke?
So biyu dai wanda na sani.
Bayan wannan, a cikin 950,000 da kace mana kun ansa na matan nan, nawa nawa kuka raba kuma ku nawa ne?
Ɗari ɗari ne tare da bindigan kowa.
Ina kake samo alshashi?
Eh, wannan wani ne ana ce mashi Sama ke sai da ɗan Galadima.
A kan nawa nawa kake sayan alshashi?
1,000.
Bayan wannan, wannan uniform da aka kama ka da shi mai kiran na sojoji, nawa ka siye shi?
5,000 na saye shi, kuma dama an taɓa kama ni shekaran da ya wuce, shi ma na zo sayan kaki 5,000 an ka kama ni aka kai ni gidan yari, lauya ya karɓe ni, an ka kashe kuɗi, lauya ya karɓe ni. Kuma bayan haka ma an taɓa kama ni a Abuja an yi beli na. To wannan shine na uku kenan.
Bayan wannan, kana iya tunawa mutane nawa ne tun da ka fara satan nan? Ka ce ka fara sata kidnapping a shekara nawa yanzu?
Shekara 3.
Kana iya tunawa mutane nawa ka sata daga wannan shekara 3 zuwa yanzu?
A'a, ba zan iya tunawa ba.
Mutanen da kace kun ɗauka a hanyar Abuja su nawa ne?
Su biyu ne maza.
Nawa kuka ansa?
900,000.
Nawa kuka rarraba?
Ɗari ɗari muka raba. 950 kai, ɗari ɗari muka raba.
Bayan wannan menene kuma ya faru?
Ba wannan shine san dai muna yi.
Ya aka yi aka kama ka?
Na taho ne ni da abokanaina mu uku za mu je fashi hanyar Abuja. Sai ma'aikatan gwamnati sun ka kama mu, kuma su sun ruga sun gudu. Amma da ma'aikata suka kama ni, ana tuhuma na, ana bincike, kuma na ba su haɗin kai, sun je ga inda daban mu take, sun yi fafutuka da ɓarayi, yan uwa na abokanai na kenan. Amma har sun ci nasaran kuma ga abokanai na ɗin sun ci nasara.
Idan za ku ɗauki bindiga za ku yi tafiya a babban hanya da wasu hanyoyi, kamar yadda muka kama ka da wannan bindiga mai kirar AK-47 da alshashi guda nawa ne aka kama ka da shi?
Da 29 ne, na dai manta dai, kamar dai sun haura 20.
Kana iya nuna mana inda kake ɓoye bindigan nan za ku yi dogon tafiya?
Eh, ina iya nuna maka. In za mu ɓoye bindiga za mu yi dogon tafiya ko ina ne, in dai karkara ne za mu je fashi ko kidnapping, zan iya nuna maka.
Ka nuna mana inda kuke aje bindigan mu gani.
To. Kaga yadda muke yi. Kaga yadda muke yi. Kaga wanda muna yi oga.
Yanda kuke yi kenan?
Eh, yanda muke yi kenan, sai mu buga mashin. Sai mu hau mashin, mu buga mashin, mu tai mu goyo ko mutum biyu ko mutum uku.
Kakin da kuke tafiya da su a leda kuke sa su?
Eh, a leda ne in kaman karkara ne.
Eh.
Amma in a daji ne ana sa su ne haka.
A cikin daji?
Eh.
Ba mai tsayar da ku?
Na'am?
Ba mai tsayar da ku?
Ba mai tsayar da mu.
Ina son ka nuna mana yadda kai mun bayani da kanka kake sabisin bindiga.
Okay.
Eh.
Sai mu samu robar lakasera, sai mu ɗebi fetur, sai mun ɗebi fetur, sai mu samu brush irin na makilin haka, sai mu riƙa sa haka